To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri da muke kawo saƙonni ga waɗanda masoya suka ce a ba sakonnin nan. To a wannan rana ta wato za mu ce Alhamis, wanda ya daidai da 1 ga watan 2 shekara ta 2024, akwai sako a Alhaji Labaran Dan Gwamba na wani masoyi, Jamus ne shi, Alhaji Aliyu Mai Zinare da ke nan Abuja, wanda ya aiko kuɗi naira 20,000, ya ce a baka naira 5,000 saboda soyayyar da yake maka, sannan saboda waƙar da kaiwa Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda. Ya ce Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda gwaninsa ne. Ya ce ya ga yadda yake dambe, ya ce da gaskiya a nan Maraba yana ɗaukar bakin ciki. To amma zuwan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda, Alasan kenan, ya ce wallahi sai ya ji zuciyarsa ta wanke saboda ya ga yadda yaron yake dambe, ba ji kamar zai cinye mutum. To ya aiko da naira 5,000 a baka. Ya ce kuma yana so za ka yi waƙan nan ta Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda wanda ka yi jiya. Eh, za ka yi wannan waƙa. Sannan ya aiko da kuɗin wannan 20,000, ya ce a ba shi Garkuwan Bahagon 'Yan Sandan naira 4,000, ya ce a ba Bahagon 'Yan Sanda naira 4,000, a sorry, ya ce a ba Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda naira 4,000, ya ce a ba Bahagon 'Yan Sanda naira 3,000, ya ce a ba Alin Ɗan Shago naira 2,000. Wannan sako shine ya ce ni in ɗauki 3,000 in bawa Musbahu Kano naira 3,000. Kaga naira 20,000 ta ƙare kenan ko? To bari an fara miƙa ma naka wannan sako kafin in kai ga shi Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda wanda aka aiko da wannan sako da soyayyarsa. Ga sako, Alhaji Labaran Dan Gwamba.
To masha Allah.
Ka irga nan, ina so ka irga saboda duniya ta gani ko.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Alhaji
Wannan sako Alhaji Sani Mai Royal kenan.
Alhaji Sani.
Alhaji Sani mai Alhaji Aliyu Mai Zinare.
Aliyu Mai Zinare.
Afuwan, a gafarce ni, Alhaji Aliyu Mai Zinare nan Abuja.
Alhaji Ali, ga sako ya zo, kuma ina godiya. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara buɗi na alkhairi, Allah ya raya zuri'a. Manya idan suna nan, Allah ya sa a gama da su lafiya. Idan kuma Allah ya nashi iko da su, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama kabarin su. Ina godiya, na gode, ga sako ya zo, na kuma gode Alhaji Aliyu, na gode.
Ya ce za ka rera waƙan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda kafin mu zo, kuma za a ɗauki wannan waƙa za a tura masa. Alhaji Aliyu Mai Zinare da ke nan garin Abuja. Muna godiya Alhaji Aliyu Mai Zinare. Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda, shigo wannan fage, mun sallami Alhaji Labaran Dan Gwamba. To ga shi Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda nan, Alhaji Aliyu Mai Zinare wanda kace a bashi naira 4,000 domin soyayyar da kake masa. To ga shi, ga 4,000 da Alhaji Aliyu Mai Zinare ya ce a baka saboda soyayyar da yake maka. Labaran, ban sallame ka ba, akwai wani saƙon kuma. Shi wannan Alhaji Aliyu Mai Zinare ne ce a baka wannan sako saboda bajintar da kake yi, kuma yana jin daɗi, yana soyayya ga gare ka sosai, gaskiya kana burge shi. Me zaka ce wa Alhaji Aliyu Mai Zinare?
Ni irin ce na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙaro arziki, Allah ya ƙara buɗi. Mu ma Allah ya ba mu zuciyan da za mu ƙara burge su a koda yaushe, su ma suna jin daɗi, muna sa su jin daɗi.
To mun gode Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda. Sai Bagon 'Yan Sandan kansa wanda shi ma yana da sako. Bagon 'Yan Sanda, zaka shigo saboda saƙon da aka ce a baka na Alhaji Aliyu Mai Zinare, ya ce a baka naira 3,000, ya ce a baka. Ga 3,000 da ya ce a mika maka. Ga naira 3,000 da Alhaji Aliyu Mai Zinare ya ce a baka. Ga ta. San cewa na miƙa maka na fita haƙi. To Alhaji Aliyu Mai Zinare, ga saƙonka na ba Bahagon 'Yan Sanda. Me zaka ce Alhaji Aliyu Mai Zinare Bago?
Alhaji Aliyu Mai Zinare, na gode, Allah ya ƙara arziki, Allah ya sa a wuce haka. Wannan abin da kuka yi mana shine kuke ƙara mana ƙarfi ga ko ba ko nan ko ba kowa gidan dambe za mu saki jiki mai dambe, saboda mun san za ku gani a wallahi, kuma za ku iya aiko mana irin sako wannan. Muna godiya, muna godiya, muna ƙara gode muku. Allah ya ƙara arziki sosai, Allah ya sa a wuce haka.
To Alhaji Aliyu Mai Zinare, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Bari in miƙa Musubahu. Musubahu Kano shi yake ɗaukar min wannan bidiyo. Musubahu Kano, ba Bahagon 'Yan Sanda ya riƙe maka kyamara, kai ma ka shigo domin in baka sakonka da aka ce a baka. Bagon Alhaji Aliyu Mai Zinare, ga sako da kace in ba Musubahu Kano Gashi nan na miƙa masa kamar yadda ka ce a miƙa masa. Me za ka
Alhaji Aliyu Mai Zinari, godiya nake, Allah saka da alkhairi, Allah ƙara zumunci da wannan kyauta da ka bani ₦3,000. Kuma na gode, na gode, muna jin daɗi sosai da mu da 'yan damban gabaki ɗaya. Godiya muke, Allah saka da alkhairi.
To za ka je ka ci gaba da riƙe min kyamara domin zan ci gaba da bawa shi Labaran sako.
Ba matsala, Labaran zai dawo.
Eh, to Labaran ka dawo, akwai ko da ke bara ka yanke mana wannan saboda mu ɗora sabo ko kan mu yi shi bai da. Eh, kai sai mu saboda mu ɗora. To jama'a, assalamu alaikum, mun sake dawowa da wani sako Alhaji Labaran na Alhaji wato Hamza Oloru. Eh, wannan Hamza Oloru shi Gurmaɗa ne.
Shi kuma.
Eh, shi Gurmaɗa ne. Shi kuma ka san an ce wai kowa da kiwon da ya karɓe shi ko?
Kwarai kuwa.
Yauwa, shi Hamza daga Oloru, ya ce dan jihar shi Hamza, shi Hamza daga Oloru dan Bunza ne.
Allah.
Ƙaramar hukumar Bunza.
A Gurmaɗa ne na Eh, a Gurmaɗa ne na ainihi.
Ta birnin Kebbi ko? To shi Hamza ɗin dan Oloru dan ƙaramar hukumar Bunza ne.
Na'am.
Ya aiko ya ce a baka ₦3,500.
Masha Allah baraka.
Ya ce a baka ₦3,000, ya ce shi kuma waƙar Autan na Aisha yake so kai masa.
Allah mai iko, to
Eh, me zaka ce wa Hamza Oloru dan jihar dan ƙaramar hukumar Bunza ta jihar Kebbi?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mai gida Hamza, ko kuma in ce ɗana Hamza, ko kuma in ce ƙanena Hamza, don kamar wannan Hamzan a fahimta ta na taɓa sanin shi, mun daɗe muna waya. To Malam Hamza, ina godiya da saƙon da ka ba da a bani, ina godiya, Allah ya ƙara arziki kuma Allah ya ƙara buɗi na alkhairi. Manya idan suna na Allah ya sa a gama da su lafiya, idan ba sa na Allah ya kai rahama kabarin su, kuma Allah ya raya zuri'a. Hamza ina godiya, dan mutanen Bunza amma mazauni Oloru.
To Alhaji Hamza, ga saƙonka zai isa wajen shi Alhaji Labaran Dan Gwamba kamar yadda ka umarta a bashi ₦3,500. Ga shi Alhaji wannan.
To, masha
zan baka ɗari. Ok, sorry, amma akwai 500 ma, ga taran ashe. Ga ta.
To masha
Ya ce a baka ₦3,500. Alhaji Hamza Oloru dan ƙaramar hukumar Bunza ta birnin Kebbi, ga saƙonka ya isa wajen Labaran Dan Gwamba. Ya ka ce kai masoyin Autan na Aisha ne, to kuma kana so a maka waƙa Autan na Aisha. To kai Alhaji Labaran Dan Gwamba zaka shirya yau kana da waƙoƙi da yawa.
Eh, ba damuwa.
To mun gode Hamza Oloru dan ƙaramar hukumar Bunza ta jihar Kebbi, mun gode.
Muna godiya.
Me zaka rufe mana da shi?
Wallahi abin da nake cewa Allah ya saka masa da alkhairi, kuma su ƙara haƙuri da mu, kuma idan sun haga kuskure wanda muke yi to su a kira kai tsaye. Akwai lambobin wanda Ali Muhammad suke ɗora ko shi ko Musbahu, a kira ni kai tsaye a yi min magana. In kuma ba a yi min magana, a kira Ali ko Musbahu a gaya masa, za mu zauna mu yi program, za mu yi magana akan abin da mutum ya gabai masa ba wanda yake so a yi gyara akan, insha Allah.
To mun gode Hamza Oloru, Allah ya saka da alkhairi. To Musbahu sai ka dan yanke mana. Mun gode, za mu shiga kan wani. To kamar yadda muka gaya muku wannan sako na shi Alhaji Aliyu Mai Zinare, kasan na ce hadda a ɗan Alin ɗan Shago, ya ce a bashi ₦2,000 saboda soyayyar da yake wa Arewa. Shi wannan shi Alhaji Aliyu Mai Zinare masoyi ne, yana son Jamus fiye da yadda kake tsammani. Aliyu ya aiko da ₦2,000 ya ce a baka, ya ce da Allah ka yi haƙuri, a sako ne ya ce a baka ₦2,000. Alhaji Aliyu Mai Zinare, ga saƙon ka zan bawa Aliyu Dan Shago kamar yadda ka umarta. Aliyu Dan Shago, ga saƙon Alhaji Aliyu Mai Zinare kamar yadda ka umarta. Me zaka Aliyu, me zaka ce Alhaji Aliyu Mai Zinare?
To na gani sako, na gode, Allah ya saka da gari, Allah ya ƙara arziki. Ni dai ban san shi ba, amma na gode, na gode, Allah ya ƙara arziki.
Jamus.
Eh, tunda dai ka ga dai ban san shi ba ko kuma ya ɗauki wannan kuɗi ya bani. To na gode sosai, Allah ya saka da gari, Allah ya ƙara arziki. Allah ya kare shiri, na gode sosai.
Alhaji Aliyu Mai Zinare, mun gode, Allah ya saka alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara dukiya albarka, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.